Ittiba'u Ahmada. Mu kan ba mu da wata sifa in ba sifar a ce mu bi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani abin yi in ba tsayawa mu ba Annabi ba. To wannan ittiba'u Ahmadan shine mubtada, amma wajibi a jinkirta shi. In ba dan hasurun ba ka ya cewa ittiba'u Ahmada lana. To amma ba dama ka ce mattiba'u Ahmada illa lana, in kana nufin kai hasarun ga kan naka. In ka ce mattiba'u Ahmada illa lana, kamar ka ce ba wanda ya samu bin Annabi sai kai, amma kana da wani abin yin ba bin annabin ba, amma dai kai ne mai bin annabin, ba wanda yake ya samu haka sai kai, amma kuma kana da abin yin ba haka ba. Amma ka ce malana illa tibabu Ahmada, ya ce ta yi wani waninka yana bin, amma kai dai ka faɗa cewa kai dai baka da abin yi daman ba wannan ba, baka da wani abu da za a ce za ka yi shi in ba haka ba, baka da abin yi, kaga ka yi hasarun kan naka ne akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan, shine waje na huɗu daga guraren da ake wajibi a gabatar da labari akan mubtada. Lana din shine labarin, ittiba'u Ahmada shine mubtada, amma tunda yake an yi kasaru ya zama wajibi a gabatar da shi labarin. To wannan kenan, sai mu maimaita baitun da habarin ya ji mutaqaddimu al mubtada ma zikir sabab. To goban Allah da wannan za fa'il hawu ma abdun qara sai mu gaba ɗaya ko mubtada munakkara. Asali shi mubtada ya zo ma'arif, labari kuma asali a cikin sa ya zo ni kira, amma wani lokacin yakan zamo da mubtadan da labarin duk sun zo ma'arifa, akan sami haka, wanda a irin nan ma za a ce dole a gabatar da mubtada ko inda aka faɗa a baya ko. Akwai kuma wasu wuraren da aka ce inda yake sun zo duk matsayin ma'arifa, to wanda ka ga dama ka iya ɗauka ka sanya shi a matsayin mubtada, amma dai wato ba ko ina ne haka yake zuwa ba. Inda Suyuɗi yake faɗa alfiyarsa, wal aslu fil ahbari tankirun wa fi mubtada'in urfun fa in urfun yafi fi zaini hayyir wabtida bin nakira yajuzu ma fa'idatin mu'tabara. Wal aslu fil akhbari tankirun wa fi mubtada'in urfun fa in urfun yafi fi zaini hayyir wabtida bin nakira yajuzu fi ma fa'idatin mu'tabara. Asali shi mubtada ya zo ma'arifa, labari ko ya zo ni kira, kamar zaidun qa'imu. Zaidun mubtada ne, gashi alami ne, ma'arifa ne, qa'imun ko gashi nikira ne, gashi nikira ne. To amma ta yi masala ce zaidun alqa'imu, ya iya zo zaidun alqa'imu. Idan haka kawai ne dai ba wata manufa, to a sannan ta yiwu ka ce alqa'imu din ne mubtada, zaidun din labari, ko kuma ka ce zaidun din ne mubtada, alqa'imun labari. Saboda ko da dai an ɗauka wannan ne mubtadan wannan labari, magana ba za ta rikitar ba. To amma ya zamo an yi haka ne don a fa'idantar da ta hasisi hasaru, to a sannan kaga dole a gabatar da zaidun ɗin, zaidun alƙa'im. Zaidu kam shi kaɗai ne ya sifanto da sifar tsayuwa, amma idan dan irin wannan ta ya zo ana nufin ai hasar, amma takan yi ya zo ba ana nufin hasar ba. Misali wani ya ga wani a tsaye bai san waye ba, bai san wane ne ba, kai kuma ka san wannan na tsayin zaidu ne, kana so ka faɗa masa, ba za ka ce zaidun ka'imun ba, za ka ce zaidun alƙa'imu ko alƙa'imu zaidu. Wanda ka gani a tsaye ɗin nan ba wani ba ne, zaidu ne. Wannan al ɗin ahadiyya ce, shi yasa ba wai ya fa'idantar da hasur ba. Al wadda take fa'idantar da hasuru, al wadda take jinsiya ko istigiraqiya, ita ce wadda take fa'idantar. Amma wannan alƙa'imu, wannan da ka gani a tsaye zaidu, zaidu ne ba wani ba, ko zaidun alƙa'imu. Zaidu shine wannan wanda ka gani a tsaye, zaidu shine wanda ka gani a tsaye. To shine wannan shi Suyudi yake faɗa da ya ce fa in urfin ya fifi zaini hayyar. To amma shi la mubtada ya zo ni kira baya yiwuwa sai idan ya zamo akwai wata fa'ida. Haka kawai.
Ba a iya kawo mubtada nikira, a kawo nikira a matsayin mubtada ba yiwuwa sai idan an samu wasu sharuɗa ko wani daga cikin wato abubuwan da zai sa nikira ta yi ta hasisi. Domin nikira ai a ma'anarta ta nikira ba a matsayin a ba da labari ne daga gare ta take ba, ana ba da labari ne daga abin da yake ya fita daga nikira. Ana ba da labari ne abin da yake ala kulli halin ya samu wani nau'i ko kaka na ta'arifi, amma abin yana tsantsan nikira, to ya za a ba da labari daga gare shi? A ba da labari daga gare shi sai ya zamo ba fa'ida, sai ya zamo ba fa'ida a sannan. In ka ce masalar rajulun kama, kana nufin kawai wani mutum ya tsaya kawai, to me wa kake faɗa? Amma idan ya zamo kana nufin cewa mutum ɗaya ne kawai a tsaye a wajen, ko an samu wani mutum wanda yake sadauki shi gashi ya tsaya inda tsayuwa ta gagara, to wannan sai ya zamo an sami ma'ana. Amma dama mutum ya tsaya, to dama mutum ai ya yi ya tsaya, ya yi ya tsaya. Shi yasa menene magana cewa mutum ba wani ne na musamman ba, balle a ce kana ba da labari daga halinsa ne. Amma cewa kawai rajulun kama, a to ko imra'atun waladat, wata mace ta haihu, to dama ai tunda mace ce ta haihu, ta haihu, menene fa'idar ba da labarin? Amma idan da wata ta musamman ce kake ba da labarin gaba da ita, to a sannan sai ya zamo ma'anar wato ta fada fa'ida, an samu ma'ana wadda za a duba. Amma koyaushe ai mata a cikin haihuwa suke, maza a cikin a ce an samu wani a tsaye a cikin su, dama a cikin haka ake. Shi yasa ba fa'ida kenan daga kawo mubtada nikira sai a wayansu wurare wanda can mai alfiya yake faɗa, wala yajuzul ibtida bin nakira ma lam tufit ka inda zaidin namira. Shine ce wato menene, wa kad yakunu al-mubtada munakkara, mubtada tayu kaɗan yakan zo ni kira, mubtada kaɗan yakan zo ni kira. Wannan kaɗin ba wai ta ba ta takaribi ba ce ko ta takalili ce, zuwan nasa nikira kaɗan ne. Saboda ka lissafa mubtada mubtada sai kaga wanda yake ya zo ma'arifa ya fi yawa. Wanne ne mubtada na farko wanda yake ya zo nikira a ƙur'ani? Malam Abba, wanne ne mubtada na farko wanda yake ya zo nikira a ƙur'ani? Alhamdu dai mubtada ne, ma'arifa ne ko? Fi qulubihim mararun shine na farko? Shine na farko. Kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. Ya za a irabin wannan ayar? Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim wa anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ko sauran irin ta wajen guda guda biyar ne ko ragowar ko da na suratul arafi, ko sawa'un alaikum ad'autumuhum amantum samituna, da na suratu Ibrahim sawa'un alaina ajazina am sabarna malana min mahis, da wanne da na suratu
سواء عليهم استغفرت لهم.
Ya to ai kayo kasa na suratu shu'ara ko sawa'un alaina qalu sawa'un alaina aw'asta am lam takun min alwa'izina, sai kuma na suratu Yasin ko ya yake shi wa sawa'un alaihimu an zartahum am lam tunzirhum, da kuma sai ƙarshe na ƙarshen na suratul munafiqun sawa'un alaihimu astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Ya za a yi lirabin shi na farkon shi ne na suratul baqara, innal ladzina kafaru sawa'un, sawa'un me matsayin sa? Alaihim ne labarin sa. To astaghfarta fa ne kuwa?
Ya ba ɗaya ba.
Eh, Inna lazina kafaru sawa'un alaihim
أأنذرتهم.
Ya anzartum shine ko am lam tunzirhum la yu'minun. Ya za a yi li'irabin nan? Ga mun samu inna da farko, ga kuma sunanta allazina kafaru, ko silar mausuli ce. Muna neman labarin inna, to ina yake? Me wanne ne me labarin nata? Mufradi ne ko jumla? Shi ko wancan kamar na Suratul Arafi, ya yake na Suratul Arafi? Sawa'un alaikumu ada'autumuhumu amantum samitun. Ya farkon ayar yake?
إن الذين تدعون من دون الله.
Ibadu namsalukum fad'uhum fastajibu lakum. Ai ka huce gaban ayar, ka kama bayan kafin ayar waya yake?
إن تدعون الهدى لا يتبعوكم.
Ai shi ba dai ba shi ne ka lal hudala ta biyu sawa'un alaikumu. Kaga shi yasa shi an yi kamar ibtida'i ne ko da ibtida'i dai na hawiyi ne, ko da wajen malaman balaga ba ibtida'i ne ba. Haka nan kuma na Suratu Ibrahim, sai ma dai ba wani amilin da ya gabata ko wanda za a ce bai samu ma'amulinsa ba. Sawa'un alaina a jazina am sabarna malana min mahis. To shi ne na farko. Wanne ne kace na farko? Wa'ala menene? Wanne ne kace na farko? Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marara wa lahum azabun. To wa ala sam'ihim wa ala qulubihim, ai ya kafin wannan ne ko gishawa, sai dai ma a ce ko gishawatu. Amma shi wancan sawa'un din dai a nemo meye matsayinsa, me matsayi, ya za a kawo lirabin ayar gaba ɗaya, a kawo lirabin ayar gaba ɗaya. To sai mubtada munakara. Mubtada yakan zama wani kira in ya tahassasa, amma fa sharaɗi sai ya samu tahassusi. Tahassusin ne kalma ce ta gaba ɗaya. Ala kulli halin dai bayan da za a yi mubtada ya zo ni kira, sai idan nikira ta samu tahassusi. To tahassusin ne akwai hanyoyi da yawa da yakan samu. Wasu lafaziyai ne, wasu kuma ta fuskar ma'ana ne, ba wai a lafazi ba ne. Yanzu misali kamar ta'ajjubi, kaga wannan ba wai abu ne lafazi ba, kamar yadda suke faɗa wajen cewa baƙaratun takallama. Baƙaratun nikira ne amma ya zo mubtada, saboda me? Saboda abun mamaki ko? To wannan tahasisi ne amma ma'anawi. To amma kamar yanzu misali sa istifhami ko nafayi, wannan shi tahassusi ne wanda yake lafzi ko? Kamar a ilahun ma'allahi, ilahun mubtada ne, nikira ne saboda ya zo tare da istifhami, ya zo tare da istifhami, wannan ya sabauta akai ko hal min khaliqin gairullahi, ko kuma ma abdun qara, misalin mai alfiya shi wannan da ya kawo, ko ba abdun qara, abdun din nikira ne ya zo mubtada saboda ya zo tare da nafai. To akwai abubuwa da yawa da malamai suke lissafawa da su wa'annan abin da yake tasisin nikirar har ya zamo ya ba da dama ta zo a matsayin mubtada. Malamai suna lissafa abubuwa da yawa, akwai masu lissafa su wajen guda 40 ma, akwai kuma wayanda suka rage suka ce ai gaba ɗaya dai ba su wuce 10 ba, ba su wuce a iya cure su gaba ɗaya a mai da su kamar 10. In ya so wannan ko zuwa Litinin Allah da sai mu duba mu gani. Akwai matsalan Hiriri a hashiyarsa ta Ibnu Aqil, shar Ibnu Aqil na Alfiya, ya kawo da yawa. Shi kansa Ibnu Aqilin din ya kawo wajen kusan guri 30 mako inda ya ce sukan zo a nikira ta kan zo a matsayin mubtada. Wannan dai baitin kenan. A asali dai labari ya zo ma'arifa, am azali mubtada ya zo ma'arifa, labari kuma asali Ya zo nikira shine asali. To amma kuma akan fita daga haka. Yasa tamrinin da za a bayar a nan shine a cikin ƙur'ani a fidda mubtada guda 10 wanda yake ya zo shi ma'arifa ne, labarinsa ko nikira. A fidda kuma guda 10 wanda shi kansa mubtadan ya zo nikira. A fidda kuma guda 10 wanda da mubtadan da labarin duk nikira ne. Ai akwai ko? Yanzu misali kamar wala abdun muminun hairun min mushrikin. Abdun nikira ne shine mubtada, ko hairun kuma nikira ne shine labari. Kaga nan da mubtadan da labarin din nikira ne. To sai yayin sifa da aka sifanta abdun din aka ce muminun, dan sifar da aka kawo shi ya sabauta yin wato ya zama ta samu ta nikira, ta samu ta hasisi kenan. To sai na ƙarshe fa shi ne mubtadan ya zamo nikira, labarin ya zamo ma'arifa. Wannan ko guda biyu a bincika ga za a iya samuwa inda yake ga mubtadan ya zo nikira amma kuma labarin ya zo ma'arifa. A kawo kamar waje biyu za a iya samu. Malam, akwai inda yake mubtadan ya zo nikira, labarin ya zo ma'arifa? Zarafin kamar ko zarafi a ce kai tsaye shine labarin, in ba tsaya bin doguwar hanya ba ya kaga za a iya samu. Gashi irin su a ilahun ma'allahi, a ilahun ma'allahi, ilahun mubtada ne nikira, ma'a kuma tunda an rafa ta ga Allahi ai ta zama ma'arifa ko ma'a din ta samu tarifi tunda an rafa ko. To amma ba wannan za a kawo ba, a samo wani wannan baitin da yake nan sai na halwari. To amma ko goban Allah da wara mu ƙara baitin na gaba. Wa hahu nabni jalisun wal atabu ahshahu jaza raf'uhu wan nasbu. Wa hahu nabni jalisun wal atabu ahshahu jaza raf'uhu wan nasbu. Wa hahu nabni jalisun wal atabu ahshahu jaza raf'uhu wan nasbu. In ahsha akwai ahshahu, in an ce ma a sha kawai a sai baitin ya kare. A sha hujaza a hasha a sha huja mustaf'ilun, a sha hujaza raf'uhu wan nasbu, akwai haƙuri. Wa hahu nabni jalisun wal atabu a hashahu jaza raf'uhu wan nasbu. To sai mi gaba. Yana hahu nabni jalisun, in ka ce hahu nabni jalisun, hahuna ibni jalisu, ko masalan kace fiddari zaidun muqimu, fiddari zaidun muqimu. Ko kamar misali mai mulha, wanda misali mai mulha ya kawo a nan, su waye masu mulha, wanda misali mai mulha ya kawo? Eh?
في فناء بشر مائس.
Eh?
في فناء بشر مائس.
Wa fi fina'id dari, eh, wa fi fina'id dari kafin nan fa. Wa dari bishrun ma'isu fajalisun wa ma'isun qad rufi'a ko wa qad uziza raf'u wan nasbu ma'a. To kafin nan fa amiru jalisu ko wa fi fina'id to fajalisun wa ma'isun qad rufi'a ko. To idan ka faɗi haka ko kuma ka ce al'atabu a hashahu, in aka shafe hakurin wannan ai nasaba ya ayyana. Aka ce al'atabu a hasha, to wannan dole a ce al'atuba a hasha kawai sai zamo lalle mafuli ne muƙaddami dole. Amma an bar hakurin a hashahu shine ta ya zama jumla a hashahu labari ce, Ta yi kuma ya zamo a'a, jumla ce tafsiriya in an yi nasba kenan. An ce al'atuba a hashahu, sai ya zama hashahu din jumla ce mufassira ga jumla shafaffiya ko. Jaza rafuhu, ko a masa rafa wa nasbu, ko a masa nasba, duk ya halatta. Ka iya cewa hahu na bini jalisan. In ka faɗi haka ya zamo ƙaƙa kenan, da za a yi fakkinsa hali na tanbihi ne, huna zarafi ne mabni bisa sukuni a mahallin nasba ko wanda yake yara ta da mahazufi ko istaqarra masalan ko ka'inu. To in an ce shi ibni, wato in an ce jalisan kenan, shine za a ce wato yara ta da mahazufi wanda yake shi mahazufin nan shine a mahallin rafa'a, labari ne na mubtada. In ko an ce jalisu, to sai zama kawai yana nan ma bisa zama wasa mafuli mutlaqi, mafuli fihi. Shi huna din kawai za a yi masa lirabi ne bisa cewa zarafi ne. Ibni sai zama mubtada ne. Ibni suna ne wanda yake aka bar shi bisa kasara saboda janya da ake buƙata, amma wato marfu'i ne da ramma muƙaddara akan nuna yar kuma a mahallin jarra take, murafu ilaihi ce. Jalisun shine wanda aka ce akwai fuska biyu. In an ce labari ne, to huna din sai zama kawai maf'uli ne fihi. In kuma an ce a'a jalisan, to sai zamo hali ne, hali ne. Shi ko huna shine labari. Ha huna bani jalisan, huna shine labarin mubtadan, ibdi din mubtada ne. Jalisan ko sai zamo hali ne, hala kaunihi jalisan. Ko na me mulha da ya ce fifina idari bishirun ma'isu. In an ce bishirun ma'isun, to ya zamo fifina idari jari da majruri ne wanda yake yara ta da ma'isun kawai. In an ce ko bishirun ma'isa, to fifina idari ya zamo labari ne aka gabatar da shi, ma'isa ko hali ne, hali ne daga shi bishirun din. To wannan kenan. A nan za mu fahimci irin ta'assurin shi mai wannan littafin da malaman guda biyu, wato da shi mai Mulha Shehu Hariri da kuma Ibnu Malik. Shi dai littafin wannan ya shi ne asali don ya takaito alfiya, ya takaito wasu abubuwa muhimmai a cikin alfiya. To don haka ya littafin. To amma kuma ya ɗauki Mulha ya duba wajen yin wannan littafin, saboda Mulhan nan ma har mai da ita wani kamar wani wasa haka. Da shi da wato Ibnu Nabata akwai kasirin da suka yi duk suka jefa Mulhar a ciki, sai ka ga rabi baitin Mulha ne, rabi nasu, rabi na Mulha ne, rabi nasu. Haka suka mai da Mulhar gaba ɗaya kamar ba magana take akan nahau ba, kamar kawai tana magana akan wani abu ne na rayuwa. Allah da za mu fito ma da wani abu daga ciki a gani irin shi ƙoƙarin Ibn Wardi a irin wannan fagagen, da irin yadda masalan Ibn Hijjat al-Hamawi ya ɗauki guda, ya ɗauki duk su biyun ya naƙadin su, da shi Ibn Nabata ɗin da kuma shi Ibn Wardi. To
Tashdidi suka yi mata kenan. Tashdidi suka yi mata.
Yawa, tashdidi suka yi mata, tashdidi suka yi mata. Shi tasdirin nasa akwai a cikin diwanin sama, sun kawo tasdirin nasa a cikin diwanin. Sannan Ibn Hijjat al-Hamawi ya kawo da yawa daga ciki a cikin Khizanatul Adab, ya kawo da yawa daga cikin tashdirin nasu su duka biyan a Khizanatul Adab. To wannan kenan dai. A nan ya halatta a ce al'atuba a hashahu shi kuma, ko kuma al'atubu a hashahu. In an ce al'atubu mubtada ne kenan, a hashahu jumla ce wadda take a mahallin rafa labarin mubtada. In ko an ce al'atuba, to al'atuba din sai ya zamo mansubi ne da fi'ili mahazufi wujuba. Yana cikin wuraren da yake ake shafe amilin farala ko an faɗa cewa can Ibn Malik ake cewa wai huzafun nasibuha in ulima ko wa qad yakunu hasbuhu multazama, wa yuhzafu nasibuha in ulima wa qad yakunu hasbuhu multazama.
Akwai wasu wurare da shafe amilin maf'ulu bihi yake zamowa ma wajibi, kama a nan, kama kuma wa'ina gurare. Wuri nawa ne, Sharif, wanda suka rage mana inda ake shafe amilin maf'ulu bihi wujuba? Nan dai ga waje ɗaya, sai ina kuma? Kamar wani tambaye kamar lazi sharifta, ga ya cewa ma'a, kana nufin shariftu ma'a. Shariftu ma'a ko ma za sharifta, ka iya cewa ma'a. Shafewar ja'iza ce, tunda ka iya cewa shariftu ma'a, ka iya bayyana wato, amma kama a nan shafewar wajiba ce ko? To akwai kuma sauran wasu wurare kamar ina? Wajen ta'ajibi a hasana, in ka ce ma a hasana zaidan, a hasana shi yana sarki zaidan, shi yasa ba a shafe ba. Wa absir, to shi nan ma in haka ne fa'ilin ne aka shafe, ma'amulin shi filin ta'ajibin ne aka shafe, fa'ilin kenan ko? Eh?
Tahziri.
A tahziri ko ihtisasi, a ihtisasi ba ƙwarai.
Ishtigali.
Ya shine wannan shine ishtigalin al'atba a hashahu, in an yi nasu a ishtigali ne. Sai ina igira'i, a yi kama an faɗi to igira'i da taziri ko da ihtisasi. Sai ina wa minhu ma nudiya ko yana cikin guraren da ake shafewa. To akwai wasu kuma ai bayan nan ko akwai su irin karin magana, da karin magana da Larabawa suke cewa alkilaba alal bakari, kaga na shafe arsilil kilaba ko? Amma wa zai dubo sabban, hashe sabban ko za a duba kowanne, ko fa'iku fa'iku za a duba, alfa'iku fi nahwi was sarf. Waye mai fa'iku? Man saba kana da shi? Ba ka da shi. Amilin maf'ulu bihi ko hashiyar sabban ta sharhin Ushmuni na Alfiya. Nasibuha in ulima wa qad yakunu hasbuhu multazama, ko kafiya za a tafi. Tun daga kafiya ma ai alkafiyatu ta kafi ko shi hukubari ya ce ya zo jumla, sai ka dubo me wannan yake faɗa a Mugunin Labib, inda ya bayani akan jumlolin da yake suna da mahalli a li'irabi, inda ya ce malamai sukan ambaci galibi dai guda bakwai ne, to amma aka tsaya aka yi tunani ya ce za a gano cewa ai sun kai tara, wadda ya kawo kamar wannan jumlar da yake ta zo fa'ili, to bayanansa da kuma masalan bayanin Razi akan haka. Fakhruddinin Razi shi ma a tafsirinsa a wajen tafsirin summa badalahum min ba'di ma ra'aw layat la yasjununnahu hatta hiya, ya kawo sabanin malamai akan haka da shi abin da ya zaɓa, to shi ma sai ka dubo ka gani. Wa ahawatiha, wannan babin inna ne da yan uwanta. Li inna, anna, laita, lakinna, la'al, ka anna, nasbun summa raf'un wal yuqal. Li inna, anna, laita, lakinna, la'al, ka anna, nasbun summa raf'un wal yuqal. Li inna, anna, laita, lakinna, la'al, ka anna, nasbun summa raf'un wal yuqal. Sun yi gaba ɗaya ko? Yace nasbu, nasba ga mubtada, summa raf'un, sannan kuma rafa'antar labari li inna, shine hukuncin da yake tabbata ga inna. Inna harafi ne mai nuna takidi, yana shiga ga jumlar mubtada da labari. Ko yaushe inna ta keɓanta da shiga ga mubtada da labari. Ita inna ɗinnan bayan wannan akwai wata innan koko ita kenan? Inna akwai wata bayan wannan ko dai iyakata kenan? Akwai inna wadda take suna? Akwai wata kenan kuma suna ce. Eh? Anna.
A to wannan inna ake tambaya, ita inna iyakarta kenan ko
Akwai fi'ili.
Akwai
Fi'ili.
Na inna kuma, inna kuma yake wane iri ne filin amri ko?
Amri.
Amri daga kaka.
Aninu.
Aninu. To aninul mariri, annal mariru ya innu, in zaka bashi umarni zaka ce inna ko haka. To banda wannan fa?
Inna wancan ba ta aini ba ce?
Wace?
Ta aini.
A'a, ta alhanza ce, daidai take da wannan, ta alhanza ce. Annana aini ai bijira ne kenan, annal amru ya innu, amma na ana wa aninul mariri wa tafaru ga shi a cikin aharari ma. To ba ka biyo man bashiri ne. Akwai wata inna bayan wannan, bayan wadda aka faɗa yanzu aka ce fili amri, amri daga anna ya innu fa. Ko sai an dubo fili amri. To ita dai inna tana shigarwa mubtada da labari ne, ta yi rafa, ta nasabci mubtadan, ta bar labarin kuma da rafa, amma dai za a ce ita ce ta yi rafa. A zancen da yake ya fi shuhura ya fi inganci shine cewa ita ce dai ta yi rafa a ga labarin ma. Akwai wanda suka ce a labarin yana nan yadda yake tun a asalinsa, ita inna daman iyakarta ta yi aiki ne akan shi mubtada, aikin nata bai ƙetare ya kai ga labarin ba. Ita wannan inna ɗin tana da 'yan uwa har guda biyar, amma dai ita ce uwa uba a tafiyar, yadda can mai mulha yake faɗa wa inna bil kasarati ummul aharufi, ko wa inna bil kasarati ummul aharufi. Menene karashin? Me karashin? Waye mai mulha? Qawli wa ba'da al halifi, ko tati ma al qawli wa ba'da al halifi. Ta biyun ita ce anna, wadda dai anna ɗin nan dai inna din ce, amma matsayi ne yake sa a faɗa alhamzar da fata. Akwai guraren da yake ake faɗa alhamzar da kasara, akwai kuma inda ake faɗa da fata. Za ta yi a kawo kamar guri bakwai bakwai, in ya so sai a faɗa da guri uku kuma inda yake shi ya yi a faɗa da kasara ko da fata. Za a kawo kamar waje bakwai inda ake faɗarta da fata? Kamar da kasara ne nan ɗaya, to biyu inda yake ta zo bayan ƙauli ko? Fiya a fili fa kasir filifti da wa fi badi isla wa haisu inna liyaminin mukmila aw kiyad bil qawli aw halad mahal halin kazartu wa inni zu amal wa kasaru min ba'di filin ulika bil lam ka alam innahu lazutuka ko fa kasir filifti da fi badi isla wa haisu inna liyaminin mukmila aw kiyad bil qawli aw halad mahal halin kazartu wa inni zu amal wa kasaru min ba'di filin ulika bil lam ka alam innahu lazutuka. Ya kawo waje shida ko? Ina ne kuma, ina misalin inda take zuwa da fata? Zai iya zuwa matsayinsu ko? Wa hamza in naftaha li saddi masdarin masaddaha, shi ma nan zai faɗa ko? To anna ita ce ta biyu wadda aka ce dai innan ce hali ne ya hukunta ta aka ce anna. Laita ta uku ita ce laita, wadda ita tana zuwa don nuna tamanni, kamar laita shababa a ido, laita shababa a ido. To laita wato ta nasarci shababa, ta rafa'anci a ido. Lakinna sai ta huɗu ita ce lakinna mai zuwa don istidraki. Lakinna kamar ma kama zaidun lakinna amran qa'ima. La'al sai kuma la'alla mai zuwa don taraji, kamar la'allallaha rahim.
La'allal musafira a'idu. Ka anna, sai ka anna mai zuwa dan tashbihi, ka anna kama ka anna zaidan asadu. Wal yuqal, zai faɗi lugogin ita la'alla. Bayan wannan la'alla ɗin akwai wasu lugogi, ya kawo guda tara bayan wannan. Malamai suke cewa lugogin la'allan sun kai wajen 12 ma. Shi yasa bayan wannan wanda ya kawo guda 10 da ya ce tilka ashirin, akwai wajen ƙarin guda biyu kenan bayan nan aka. Ita dai inna mai kasara wace ce ta farko a ƙur'ani? Inna. Kuma ya usulubin ƙur'ani, wani usulubi ƙur'ani yake bi wajen kawo ma'amulan ita inna? Akwai inda yake ya zo zarafi ko jari da majururi? Inna fi zalika la'ibratan ya zo, ko inna fi zalika la'ayatan liman hafa, na suratu Hudin ko na suratul Nazi'ati kake? Dan malam, wanne ka ɗauko? Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha ko inna fi zalika la'ayatan liman khafa azaba lahira? To ya zo a nan labarin ya zo jari da majruri ko? To ina ko inda yake ya zo zarafi? Inna ladaina. To bayan nan fa? Inna ma'al usri yusra, shi ma ya zo zarafi. Ma'a ita ce labarin zarafi ne. Jumla fa yana zuwa jumla, akwai inda yake labarin ya zo jumla ismiya. Labarin inna a ƙur'ani ya zo jumla ismiya. Inna haza lahuwal bala'ul mubin. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Shi huwa din a iya cewa lamirul fasli ne wajen mafi yawan malamai, shi yasa ba jumla ba ce. Ko inna hadha lahuwal qasasul haqq, huwa din malamai da yawa sun ce wannan ba wai mubtada ba ne, lamirul fasli ne. Shi yasa kamar mai Alfiya yana faɗa wata sabul wasiɗa ma'amulal habar wal fasala, kamar wannan suke kawo misali ko wasu man halla qabla hul khabar. Sai ina? Ai wannan safra'u ya zo mufradi ne, ya zo mufradi ne. Laha indahu ilmu sa'ati, a nan ya zo jumla ismiya ko? Ilmu sa'ati mubtada, indahu labarinsa, jumla mubtadan da labari shine labarin inna ko? Wa yunazzilul gais, nan kuma ya zo jumla fi'iliya ko? Wa ya'lam ma fil arham jumla fi'iliya. Inna linsana la yadgha, nan kuma ya zo jumla fi'iliya shi ma dai ko da yake mai fi'ili murari ko wanda yake an sa masa lami. To fi'ili marifa akwai inda yake labarin inna ya zo a ƙur'ani fi'ili, wato jumla fi'iliya wadda aka fare ta da fi'ili mari, kamar wa annahu huwa arhaka wa abka, haka ne. Sai wanne? Annahu huwa amata wa ahya, gashi ma gaban wa annahu halaka zawjaini zakara wal unsa min nutfatin zat. To sai wanne? Sai dai wanda aka faɗa inna ce, amma kai na anna ka kawo. Ko kamar inna aka faɗa ko?
Na inna ake so.
Eh?
Na inna.
Eh.
Wancan na anna.
Na anna ne. Na inna fa, inda yake ya zo fi'ili mari, kamar wanne ne? Ai da akwai da yawa, gashi ko a cikin suratul Muddassir. Kalla innahu kana li ayatina innahu fakkara. Ko Duk ya zo fi'ili mari a irin nan ko? To, ina lahashtara min al, gashi nan ma zo fi'ili mari ƙwarai kwa. To ita dai inna ita ce kan gaba, shi yasa aka ce tana, wato ta iya zuwa ma da lami a ma'amulanta, ko sunan ko labarin. Sunanta ya iya zuwa da lami, amma da sharaɗin ya zamo ya jinkirta ko? A labarinta ma kuma ya iya zuwa da lami. Labarin ma ya iya zuwa a sa masa lami. To, wallamu tatassu ko? Ya mai mulha yake cewa wallamu ƙaƙaƙarshen tatassu ne ko? Bi ma'amulatiha liyastabina farluha fi zatiha. To, wannan da kenan. Ita wannan haruffan ana kiransu haruffa ne wanda yake abin kamantawa da fi'ili. An kamanta su ne da fi'ili. Kuma shi suna kenan ashe a cikin abin da yake masa nasaba ko yake masa rafa akwai harafi. Suna ane masa rafa, ane masa nasaba, ane masa jarra ko? To a cikin abin da yake masa rafa'an akwai suna kamar sa ko? Suna zai iya rafa'antar suna. Fi'ili kuma daman wannan shine ma kan gaba wajen rafa'antar suna ko? Sannan kuma sai harafi shi ma zai iya rafa'anta. Hakanan kuma suna zai iya nasabtar suna. Fi'ili zai iya nasabtar suna, harafi ma zai iya nasabtar suna. Amma wajen jazamtar suna, jarrantar suna, wannan sai harafi, ko kuma an ce murafi shi da yake jarranta murafu ilaihi da suna kenan ko? Da suna shi kansa, amma dai fi'ili baya jarrantar suna. Fi'ili bai zuwa a matsayin amili na jarra. Fi'ili zai zo a matsayin amili na raf'a a suna, zai zo a matsayin amili na nasba a suna. Harafi zai iya zuwa a matsayin amili na raf'a a suna. Harafi ma kuma zai iya zuwa a matsayin amili na nasba a suna. Harafi zai iya zuwa a matsayin amili na jarra a suna. Suna kuma kansa zai iya zuwa a matsayin amilin raf'a a sunan, zai iya zuwa a matsayin amilin nasba a cikin suna ko? In an ce kuma murafu shi yake jarranta murafu ilaihi, sai a ce zai iya zuwa amilin jarra kenan ko? To, sai mu maimaita baitun ko? Raganna ma'alaganna tilka asharu wa rutiba lazzarfu wal munjarru. La'alla alla wala alla alla anna wala anna anna. Laganna ganna wara anna anna. Wala anna da fataha lamu ne, wala anna anna da alhamza ko da lami da alhamza da to wala anna anna raganna ma'alaganna tilka asharu. Ra'anna na farko, na biyu, ra'anna ma'araganna, ra'anna ma'araganna. To tilka asharu wa rutiba lazzarfu wal munjarru. La'alla alla wala anna anna ra'anna anna wala anna anna ra'anna ma'araganna tilka asharu wa rutiba lazzarfu wal munjarru. Mai gaba ɗaya ko. Can an ce wal yuqal. A ita la'alla ɗin nan a iya cewa la'alla, lugar da yake tafi shuhura kenan, tafi fasaha. Yanda mai mulha yake faɗa, wal lugatu fasihatu mashhuratul fusha, wal lugatul shahiratul fusha la'al. A ce la'alla ya fi fasaha kuma ya fi shuhura. Lugga ta farko kenan. Lugga ta biyu shine a shafe lamun ɗin na farko a ce Allah, Allah. Sai lugga ta uku ita ce a ce la'anna.
Maimakon lamun na ƙarshe a musanyo nu'ara, a musanyo nuni, a ce la'anna, ko kuma a shafe ma lamun tare da musanyo nu'ara daga lamun na biyu, a ce anna, anna, aini da nuni mai shadda. Ko kuma a maimakon ainin a mai da shi gaini, sannan kuma lamun na biyu a mai da shi nuni, a ce laganna. Ko kuma tare da haka din a shafe lamun na farko a ce ganna. Ko kuma a mai da ainin na tsakiya ya koma alhamza, lamun kuma na ƙarshe a mai da shi nu'ara, a ce la'anna. Ko kuma a shafe lamun tare da haka ya koma anna. Shi yasa anna kaga ta ya zama lugga ce a cikin la'alla. Akwai anna wadda ita kanta take nasaba, akwai kuma anna wadda lugga ce dai a cikin la'alla. Ra'anna, akwai kuma luggar a musanyo ra daga lamun na farko, a musanyo nuni daga lami na biyu, a ce ra'anna. Mara ganna, akwai kuma luggar da ta zo cewa dukkan ma haruffan guda uku a sauya su. Lami na farko ya koma ra, aini ya koma gaini, lami na ƙarshe ya koma nuni, a ce raganna. Tilka asharu, lugga 10 kenan a cikin wannan kalmar. Lugga 10 kenan a cikin wannan kalmar. Duk dai a irin nan za mu ga irin tasirin mai mulha a cikin mai wannan littafin. Nan Ibnu Malik bai tsaya faɗan lugogin nan ba ko a alfiya, amma shi mai mulha shi ne ya tsokano magana, dan shi ne sai ya fara kawo Allah. Allah ya fara kawowa, sai daga baya ma ce wa lugatul shahiratul fusha, lugar da yake tafi fasaha tafi shuhura shine a ce la'alla. To shi kuma sai ya tsaya ma bibi duk lugogin har ya haɗa guda 10, wanda malamai suke